An wasafa shi. Aw fi lailin muslim, ko cikin dare, cikin duhun dare a yi cinikin tufa, ba su da wuta, cikin duhun dare a yi cinikin tufa. Nan kenan ba za ka san menene kake saya ba. La ya ta'amala ni, mutum bai iya tunanin ya kula da me yake saya, wala ya rifani, ko ba su iya gane abin da yake saya ma, wato hala abin da shari'a ba ta so a ciniki, ba ta son jahala, ka sayi abin da baka sani ba ko ka sayar abin da baka sani ba. Shari'a ba ta son gaban, yaudara, cuta, damfara. Kuma shari'a ta hana riba. Riba shine jinsin abu ka bayar kuma a baka da ƙarin jinsin, amma ya kasance jinsin riba na shiga ciki. Saboda haka mai sayan tufa yanzu wanda ake saya, na san kamar jallabiya za ka ganta naɗe, in an naɗe ta cikin kwali za a ci maka kalanta kuma ko da kuma ya tsawonta, medium, large ko to wannan duk musulunci ne, duk musulunci ne.
Wani irin dare ne irin gulab da suke sawa mai ba da kala tufan, in aka fito da ita ba za ta ba da kalan da ke ciki ba. Wani irin gulab suke sawa mai kyau sai ya kara ma tufan haske.
Lailin muslim, lailin muslim dare ne wanda yake ba a gani.
Dare ne ana gani, amma shi wannan gulab ɗin suka sa shi.
To kakka saya da dare, ka je da rana ka saya, domin a fita daga me shakka. Amma dai duk lokacin da ba a buɗe maka kaya ka san kayan ka gani ba, baka gansu ba yanda za ka iya ta'ammuli ka gane shin ina son wannan ban so, duk wannan la ya juzu, halatta a yi wannan ciniki.
Da daddare ne amma akwai haske sosai mutum zai ga kaya. Bambancin dai wannan rana ne, wannan kuma gulob.
Wata irin fitila ce in za ta haska maka kaya ya kyau,
Za ta haska.
amma za ka gani ka so shi.
Yawwa, za Shi ba duhu ba ne.
Amma in ka fita waje.
Shin mai ya sai irin wannan kaya yana da kaya ko ya fi an fi so yi da rana? Eh?
Malam, wani lokaci wani bai da lokaci kamar da rana, da rana zai zuwa kamar supermarket irin haka ya je siyo kayan shi. Da ranan ma bai zuwa kasuwa.
To kantin ba su da wata wuta irin wannan ka ce kunna mu wuta in gani da kyau?
Shi ne malam, su irin wannan sai dai a sa wani kalo haka ko green ko blue haka kawai. Kuma wannan kuma kamar na kiran kwastoma ne a gyara guri yayi kyau kawai.
Za ka ga tufan?
Za a gani.
Za ka gane auduga ce ko silk ne ko wani abu, za ka gane? Za ka gane tsawon shi? To me matsala? Ba matsala, ya yi. Waka zalika dabbatu fi lailin muslim, haka nan ba a so cikin duhu ka je garken shanu ko garken akuya ko na tunkiya cikin duhu kana saya. Ya za ka gane ƙibanta, ya za ka gane lafiyanta? Wato musulunci yana son shafafiya, komai gashi nan a bayyane, bai son abu a ɓoye, bai son abu a dunkule. Kun ga wannan shafafiyan nan shine take shafan crypto. Shin al'amarin crypto ɗin nan haka yake bayyane? Eh? Ka je ke ta dannawa haka.
Ƙwarai ko ga shi nan.
Me kake saya, me kake sayarwa? Eh? Musulunci bai son jahala, komai abu da yake so makshuf, gashi nan shafafiya, gashi nan a bayyane. In mutum ya fito da dala yanzu ne ya baka kuka yi ciniki, akwai matsala?
In ya fito da naira ya baka aka ciniki, akwai matsala? In ya ma transfer ka je alert, akwai matsala? Haka musulunci yake so. Baya son wani abu can ɓoye wayansu kaɗan suka san shi, ba a san inda ya fito ba, ba a san makomar shi ba. Musulunci baya son haka. Allah shirya da mu.
Karamakallah.
Ai.
Can baya farkon al'amarin nan ka ba da fatwa cewa in abin nan yana da muhimmanci,
In yana da alheri zai kuma in bai da alheri za a daina shi.
za a daina Saboda haka malam, wannan fatwa da ka ba da
Tana nan ai yanzu, tana nan, tana nan yanzu. ولا يصوم أحد على صوم أخيه، وذلك إذا ركنا وتقاربا لا في أول التصاوم. ولا يصوم أحد، haka nan wani ba zai je shiga cinikin mutum ne ya zo yana ciniki da mai kaya, suna cikin ciniki, wato kan wani a cikin ku ya shiga cinikin ɗan uwan shi yana ciniki, amma ana nufin idza rakana, kaga sun karkata, wata ƙaraba, suna kusantan yadda da juna, lafi awwalit tasawun, ba fako fakon nawa kayan can kama aka ce nawa, amma sun fara ana tayi, ana kusantan juna, ana ƙoƙarin yadda, kawai ka shiga ka ɓata wannan, la yajuz. Kamar khitba, haka nan ma mutum ya je yana neman ɗiya, an yadda da shi, an yadda ya zo ya ga ɗiya, sai kuma wani ya zo ya ce yana nema, shi ma wannan an harata shi. Naqidu bil kalami wa in lam yaftariq al mutabayi'ani. Al bay' yanaqid, ana iya ƙulla ciniki da magana ko da ba a samu tafriki tsakanin masu cinikin ba. Yanzu abun ma zai fi sauƙi, domin yau kana magana da mutum a Lagos, ko kana zaune na zaune, turo min kuɗi zan turo ma kaya. Wani kayan ma online ne, turo hadi masu da littafai, turo min kuɗi in sayar maka da littafi, ko yana zaune kana zaune, ya turo kuɗi ka tura mishi. Kowa ya bar wurin da yake zaune? Ba wanda ya bar wurin da yake zaune. To magana takan yanke ciniki. Saboda haka tsakanin nan, zaman nan da muke tsakanin ku nan, wani ya sayi wayan wani, ya ba shi kuɗi, shi kuma ya ba shi waya, to shi kenan ya kullu, ya lazimta. Amma wanda suke bin gundarin nassin hadith albayyani bi khiyar malam ya tafarraqa, su abin da suke cewa, da wani kunan zai sayar da wayan shi 10,000 ya ba ɗayan, wannan ya ba shi kuɗi, wannan ɗauki wayan, matukan muna nan cikin wannan masallaci har bayan isha'i, mai waya na iya cewa ba ni wayata, mai kuɗi na iya cewa ba ni kuɗi na. Eh, bai kulluwa domin ba ku rabu ba. Shi ne su Malikiya su ce to in sun kasance cikin kwale-kwale ko jirgin ruwa, to ya kenan? Ba ciniki kenan cikin jirgin ruwa. Sai ce rabuwa da magana ne. Saboda haka in magana ta rabu, kana so, eh ina so, ka saya, eh na saya, shikenan magana kulli, an kulla ciniki. To yanzu wa ma shakalar bai, abin da ya kama da ciniki shine al-ijara ja'izatun. Al-ijara shine hayan abu, ijara shine haya. Ja'izatun idza daraba laha ajalan, amma da sharaɗin wannan hayan da za a yi an sa ajali. Ina hayan gidan, ina hayan abu zuwa kaza, don laha ajalan wasamma ya thaman, kuma ka faɗi kuɗin su biyun, mai saye da mai sayarwa, mai ijara da wanda ake al'ajir. Wala yudrabu fil ju'li ajalun Fi radd abiqin aw ba'irin sharin aw hafri bi'rin aw bai'i thawbin wa nahwihi. To ajju'ul kamar ijara yake. Ajju'ul shine ka saka kuɗi ka ce wanda ya dawo min da bawana da ya gudu, abiq, raddu abiq, wanda ya dawo min da bawana da ya gudu yana da 10,000. 10,000 nan ɗan alju'ul. To kada a saka ajali, wanda ya dawo da shi a bashi kuɗi, kakkace wanda ya dawo da shi cikin lokaci kaza. Au ba'irin sharid, koko raƙumi wanda yake gudu ya kubce, koko hafri bi'irin, koko ka ce wanda zai mun rijiya zan bashi kaza, domin yaushe zai kai ga ruwa Allahu alam, ba san lokacin da zai kai ga ruwa ba, shi ma ba sa ajali. Ai ko bohol din ne yanzu za a yi ta bohol a huda can a huda can, baya ba ruwa. A ka ku yi cinikin mita, ku yi cinikin ruwan bohol, ruwa ruwa fito. Amma yayi kace mita zai iya wani mitocin ba kuma ruwan bai fito ba. Shi yasa ba a yi sai da abin nan aikin. Shi yasa ya ce ka karanta me ya ce ma au bai'i thawbin wa nahwihi, ko ku sayar da tufa da makamancin shi. Ka baya mutum tufa ya je ka sayar mun da wannan tufa, kakka ba shi ajali, domin shin zai samu kwastoman da zai sayar ma? Ba sai Allah ya kawo shi ba? To ba sa ajali.
Ba jahala a ciki.
Ba sa ajali.
Eh, na ce ba jahala a cikin wannan.
Eh, akwai jahala in an ce a ba jahala. Ka ce in ka sayar mun da wannan tufa zan baka dubu kaza, sai je sayar.
To ba lokaci.
Ba lokaci. Shine ce wala shay'a lahu illa bi tamamil amal. In ka sa mutum ya gina ma rijiya, kakka sa ajali, kuma bai da komai da zaka bashi na kuɗin gina rijiyar nan sai ya ƙara aikin rijiya an samu ruwa. In sayar da tufa ne, kakka bashi kuɗin amma sai ya sayar da tufan. In kakka sa mai lokaci.
Assalamu alaikum.
Illa bi tamamil amal.
Kan to idan ya haƙa mishi rijiyan sai bai samu ruwa ba, ya tafi bai ba shi komai ba, amma shi sai ya juya da rijiyan da ta wani amfani na daban.
Eh.
To nan fa?
Kamar a'a, ai ko bai samu komai ba.
Saboda bai gama aiki ba, bai samu ruwan ba, ba shi da komai kenan.
Eh. Yana gashi nan abin da ce wal ajir, ka karanta wal ajir alal bai'i idza tamma al ajlu wa lam yabi' wajaba lahu jami'ul ajr. In kai hayan mutum akan ya maka wani aiki ko ya sayar maka da wani abu, kuma ajalin ya ƙare wa lam yabi', lokacin bai sayar ba, wajaba lahu jami'ul ajr, za ka ba shi kuɗin aikin da ya yi aiki ya
Eh, wannan kamar an buga mai lokaci, wancan shi ba lokaci na ju'uli.
Eh.
Shi na ju'ulin ne muke magana, ka ba mutum haƙƙin rijiya, daman baka ba shi lokaci ba, da ya sai bai samu ruwa ba, to tunda bai yi aikin ya samu ruwa ba da komai.
Haka ila tamamil amal, eh.
Eh, to amma to daga baya kai sai ka juya rijiyan kuma da wani aiki na daban, misali ko tunda an haƙa maka sai ka mai da ita masai misali.
Ba masai.
Eh, to wannan abin da ka yi abin ba wancan mutum ba ya da wani haƙƙi tunda ka canza yadda shi shi mai aiki.
To tunda ka yi da shi za ku yi rijiya sai baka samu ba, amma kuma ya maka aikin da za ka yi wani amfani da shi, sai ka biya shi. Domin shi ajiyar abin da yake sayarwa manfa'a yake sayarwa. Manfa'a shi ne amfanin yake sayarwa, wahalar yake sayarwa, ba kan shi ba ne ka saya. Ba ka sayan lebura, sai dai ka sayi aikin lebura. To tunda ka mai da aikin shi wani abu, sai ka biya shi kuɗin shi daidai gwargwadon abu.
Assalamu alaikum.
Eh.
Wajen maganar tonon borehole a kan makalla.
Eh.
Akwai abin da ake akwai geological survey, geophysical survey da ake za a yi sounding a ce okay, a
Eh.
Mita a 5 mita za a samu ruwa, sai a yi lissafi kowane mita, kamar yadda wani ya gaba, kowace mita ga kuɗinta, Kuma sai ka biya sannan a fara aikin gona.
Kowane pipe. Sai mutum ya biya?
Sai mutum ya biya.
A ya kamata duk mai borehole sai an samu ruwa ya biya, shine na musulunci.
A kan makalla.
To yanzu in an je ba a samu ba fa?
Sai a kama kame kame.
Shine ai wannan kame kamen da musulunci baya so. Shine ala tamamil amal, ka samu mun ruwa in biya ka. To ya ce wal ajir ko idza tamma al ajal lam yabi wajaba alayhi al ajr, wa in ba'a fi nisf al ajal falahu nisf al ijara. Mutum ne kace gashi wannan abu ka je ka yi mun, ka sayar mun cikin wata ɗaya, sai cikin sati 2 ya sayar maka, to kana da rabin, yana da rabin kuɗin ijarar shi, hayan da kai nashi don ya maka wannan aiki.
Ina iya kawo mai wani abu tun da wata ne ya ci gaba da su kayan.
Sabon wani aiki ba ai za ka iya. To wal kira'u kal bai, shi kuma kira in kun duba kira ya ce bil maddi la ghair. Qala Ibn Umar yusta'malu fi ma la yuqal aw la yaqilu, wal ijaratu fi man yaqil. Da kira da ijara duk ɗaya ne, sai dai ijara ana yi ne lebura, kira ana yi ne da abin da bai da hankali kamar gida da dabba, hayan gida da dabba. Shi hukuncin shi kamar ciniki yake fi ma ya hillu wa ya harumu, game abin da ke halatta ciniki da kuma ke haramta ciniki, hakanan alkira yake. Saboda kai ba da misali cewa man iktara dabbatan bi ainiha, mutum ne ya iya hayan a ce doki, sanannen doki wanda bi ainihi ila baladin. Ka san mutum na da doki lokacin da suke da doki, ko yanzu mota, sai ka ce zan yi amfani da dokin nan naka ka bani shi haya in je Zaria in dawo, akan nawa kuka yi ciniki? Famatat, kana tafiya sai wannan dabba ta mutu ko mota ta tsaya. In fasahar kira fi ma baƙi, saboda haka wannan hayan da kai ga abin da ya rage ya warware, sai da sake sabon ciniki.
Kamar yaya?
Mutum ka ɗauki dokin shi za ka ba shi a ce 100,000, 20,000, za ka je Zariya ka dawo. Ko da kai isa Zariya kafin ka dawo sai doki ya mutu. To 10,000 kawai kenan, 20,000 dawowar shi kenan, Allah ya warware shi tun da doki ya mutu.
Sai a ba mai doki 10,000.
10,000.
Ba ni iya ce mashi to ka jira zan kawo maka wani doki.
Ana iya yi, ana iya yi, ana iya mai musanyen doki.
Kamar mota ce aka shi ma
Za a iya kawo ta mota.
Assalamu alaikum.
Eh.
Aka maka misali to kamar mota.
Eh.
A kamar kashi biyu, yana iya yiwuwa ka ce a nemo maka mota, ko kuma a kai ka je ka ce ga irin motar da kake so. Ba su da bambancin in aka samu irin wannan matsala?
Bi mithlihi, mithli irin abunda ya mutu ko ya lalace, irin shi za ka maka domin a ci gaba. Amma an kawo maka wani daban, misali mota ce ba ta da air condition, ka je ka hayanta, sai da za ka dawo sai ta lalace, sai aka kawo maka mai air condition mai ai kaga kuma wannan sabon ciniki ne.
Amma kuma kana abin da nake nufi shi mutum ne zai yi haya, to sai aka ce mishi bi ainiha, ma'ana ya je kamar ya ce irin wannan.
Eh. A wannan motar nake so, an santa. Eh.
Ko kuma a'a, ka ce a'a, kana so a samo maka mota ta haya, to da aka tafi sai aka samu wannan matsalar ta kasa a hanya, to wanne ne daga ciki ya zama aka samu faski a ciki, na wanda ka nuna ko kuma wanda aka kawo maka?
Eh. Lokacin da aka kama mutum ba ya karɓe ta ba?
Ya karɓi.
To da ya karɓe ta, ta zama ta ayyana kenan, ta ayyana. Mutum ya ce aka mai bus, aka kama mai bus, ta ya ce nawa za a yi a dawo da kuɗi kaza, sai da ji Zaria sai ta lalace, shikenan zai biya kuɗin zuwa Zaria amma banda kuɗin dawowa. Kamar ɗan taksi ne, ka ɗauki taksi Misali ya kai ka airport a kan 10,000 misali, yana zuwa ga kawo sai motar shi ta ɓaci, nawa za ka biya shi? Dubu nawa?
Ai bai ma ci biyar.
Bai ci biyar ko?
Ci biyar.
Akwai amma sai ka bashi rabi, sai ka bashi 5,000. 5,000 ɗinka kuma ka kawo ta mota daban. Ba zai ce a'a tunda mun yi da kai za mu je airport ba kawo kuɗi.
Haka na makalla.
Eh.
Wannan wani ɗalibi ne ya tambaye ni, kila ma yana nan. Shi ya tura ne garinsu a kawo mai rago. Aka turo mashi ragon ya gani. Sai ya tura kuɗi.
A internet.
Yawa, a waya ba?
Eh.
Sai ya tura kuɗi. To sai shi mai sai da wakili mai sai wakili shi mai sai da waya wanda shi mai sai bai ma san shi ba, bai da waya shi ya ce ya kawo mai. Sun taho sai aka ce wai wannan ragon nashi shi kaɗai a cikin raguna, wai ya yi tsalle ya faɗo daga mota, wai wata motar ta banke shi wai ya mutu, saboda asara na kan shi mai siyan. Sai ya ce a'a, ai ni ba wakili na ya anshi rago wurin ka, wakilin ka ba ya kawo mani, wakili na ko wakilin ko bai kawo mani ba, ni ban ma san shi ba. Sai da abin ya faru ya kira da kake gaya mun ya za a ce min asara. Sai ce a wai ya tambayi wani malami a can garin su ya ce a wai asara na kan shi mai siyan, saboda haka ba wai yayi asara.
Eh, nan mu'amala biyu ne ta shiga. Akwai mu'amalar bai, na baka kuɗi ka bani rago, amma ragon yana wani wuri ko? Sai kuma mu'amala ta biyu shine taukil, wani ya ɗauko wannan ragon ya kawo maka. Shin a cikin cinikin ka biya da kuɗin a kama rago? A'a, mutum kawai zai kama rago baka biya shi ba?
Ana biya malam.
Wani lokaci shi masu saidawa ke.
Eh?
Ana biya, ana biya.
Ana biya ma.
Ana biya.
Kuma sai an kawo maka sai ka biya.
Ana
Ana biya.
Shi akwai ku duba in ya ce masi ga rago nan zan kawo maka ragon nan ka saya ka biya lokacin da na kawo shi, sai rago ya halaka a hanya, to wannan na kan baya wanda ya sayar. Amma in ka ce na sai wannan ragon amma kuma ga kuɗin kawo mun, sai zo ya halaka a hanya, to wanda ya saya ne.
Asara ta gudana dama kawai sai ya zo sannan kuɗin cinikin akwai kuɗin kawowa.
Kuɗin kawowa sai an kawo maka ne sai ka ba da kuɗin kawo. Ko da sako ne sai an kawo saƙon ka a sasa ne kake ba da.
To kenan baka ka sayi rago akan sharaɗin ya kawo maka nan kaza, saboda haka tunda har yanzu baka yi qabdi ba, baka karɓa ba, yana nan hannun baya, yana nan hannun mai A ba wakili ba ne, ma'aikacin shi ne a jiro, yana wurin mai sayarwa.
Wakili shi mai saida wannan.
Tunda bai baka ba, bai baka rago ba, amma ka bashi kuɗi, to wannan yana hannun wanda. Amma inda kaman ka ce ga rago zan saye shi ga kuma kuɗin a kawo mun, ka biya kuɗi a samu wani ya kawo mun, sai ya mutu, to wannan yana ga ya saya.
Ashe mu muna ɗan kuskure. Dan mu ko ni ba na bayar da an so man raguna daga Jigawa. Na biya kuɗin ragunan bayan an turo man na gani, sannan kuma aka ce zan biya kuɗin motar ɗauko su.
Daga can Jigawan?
Daga can.
Eh.
To ashe in suka mutu na ni na yi asara.
Eh, ba kayanka ba ne, shi mai sayarwa ya riga ya sayar, kai kuma ka biya kuɗin mai kawowa, to mai ruwan shi?
Amma da ban ba da kuɗin motar ba.
A ba ruwan shi, ka zo ka karɓi ragon ka Jigawa.
Malam, game da masu hayan mota ko hayan doki.
Eh, mutum ya hayan mota.
Ya ce zai je wani wuri sai ta lalace a hanya. Mai motar zai cewa sai an biya shi kuɗin lalata ta da aka yi bancin kuɗin haya?
A'a, nan kuma shin za a duba wani irin lalacewa ne? In akwai bayyana, bayyana shine abin da ya nuna shi mai tuka motan ne ya lalata ta, to zai biya. Amma in abun Ya zo ne mota ta lalace, kamar radiator ya zo yana zubar da ruwa, ko da mechanic suka zo suka ga ya tsatsa, laifin waye? Laifin mai mota. To amma a samu mota lafiyar ta karau, a ce shi ne ya je buge akuya ko wani abu, radiator ya fashe yana ta zubar da ruwa, mota ta yi knock, laifin waye? Haka. Saboda haka sai wa kadhalika al-ajir, haka nan ka ɗauko lebura ya mutu, wadar gida ya rushe, qabla tamamil muddatil kira, kamin lokacin ainihin hayan shi da kai, to wannan daga mutuwan shi wannan contract ya warware. Ka kira mason, ka ce ka mun gina mun gida, zan baka misali 500,000, za ka gina mun gida. Sai ya fara gini, yana gini kuma ya faɗo, la Allah, ko kuwa ya rashin lafiya ya mutu. Iyakan inda aikin ya tsaya nan ne za ka biya, sauran baƙiya ɗin sai kuma ka nemi wani. Wato daga mutuwar shi shikenan wannan contract ya mutu. Wala ba su bi ta'limil muta'allim al-qur'ana ala hizaq. Ba laifi kuma mai karantar, mai koyar da Qur'ani ya koyar a karɓi kuɗi alal hizaq. Kaman ka ce ga yaro na ka koya mai Qur'ani sai ya ƙware. Hizaq yani sai ya ƙware, ba kawai ya koya mai ba, sai ya ƙware. To kun san ba san ƙwarewan yaushe wane ko? To amma ba laifi ba su. Wa musharatatu tabib ala al-bur'i, haka nan zaka iya yin ciniki da likita, ka ce likita ga marar lafiya ne yana da typhoid da fever, ka zo ka warkar da shi in baka kaza. Za ku yi cinikin warkarwa ne. Amma galibi asibiti yanzu ba cinikin warkarwa ba ne, cinikin kwana kan gado ne, cinikin maganin da aka zuba, cinikin nurse da ta kula.
Ana iya cinikin warkarwa tun da shi likita ba shi ke warkarwa ba.
A'a.
Zai da ba da magani.
A to in yi kamar ya?
Kamar likita shi zai ba da magani ne sauran abubuwa, amma warkarwa.
Warkarwa na hannun Allah ba?
Na'am, eh.
To amma in mutum ya zo maka da malaria da typhoid, abin da ya fi zaton cewa in an ba shi magani zai warke. To kaga likita zai iya karɓar magani don ya warkar da typhoid da fever. Amma mutum ya zo da kansa, za ka karɓi maganin ka warkar da shi? A'a. Saboda kan san marad mahuf, marad ciwon da bai warkarwa ba karɓar magani. Nan suna cewa likita na iya karɓan kuɗi daga marar lafiya a kan sai ya warke. Wannan labas bihi, mutum na iya yi. Sannan kuma za ka iya karɓan kuɗi kamar yadda ake yanzu, za mu sa maka drip kaza ga kuɗin shi, za mu sa ma bandeji kaza ga kuɗin shi, za mu yi kaza, ba akan warkewa ba ne, akan hidimar da za a maka. Amma ana tsammanin hanyar nan ita ce hanyar warkewa, sai kana karɓan kuɗinka daidai da hidimar da ka mishi. Wannan ma za a iya. Shi ma wancan labas.
Wannan yaro ne mai gida yana mai da komai, sai aka yi accident, sai man ya faɗi.
Sai me?
Mai yana mai da komai, sai aka yi accident, sai man ya faɗi, sai ya zube.
Shi direba ne?
Direba ne, sai shi mai gidan shi ya ce sai ya biya shi.
Ta yaya?
Wanda aka ma ya kunne shi yana ma cikin yana ma
Mutum ne direban tanka, ya ɗauko ma da shi ajiyar ne, sai ya ɗauko tanka sai ta faɗi. To za a duba gani in akwai bayyana cewa akwai ganganci a wurin direba, to zai biya. Amma in babu ganganci, kayan mutum ne ya hasara, Allah ya jarabe shi. Sai da bayyana. Misali, a zo daidai wurin gada, irin wannan gadan nan ta NTI ne, a ga mota ta faɗi a wurin timetable, ba ganganci ba ne? Eh? Ganganci ne. Ko wani rami ta shige, ganganci ne.
Amma kawai a tsakiyar hanya, hanya mai kakka lafiyayya, kawai a ga mota ta mutu. Kun ga wannan ba ganganci. Ko a samu mota akan layin ta, wata ƙaramin mota ta shigo mata a layinta, kun ga wannan babu ganganci. Saboda haka sai an duba an gani.
In bacci ya ɗauke shi.
Akwai direbobin da, malam, ɗiban mai suke yi, sai sun sai da mai sai su je su kwantar da motocin.
A'a, tsaya, mutum ya ɗebo mai.
An ba shi mai ya kai gidan mai.
Eh, sai ya
sai ya je sai ya sai da rami ɗaya ko rami biyu. Yana zuwa sai ya je ya ganganci, sai ya kwantar da mota, ce mota ta faɗi.
To masana ba za su san man da ya zuba ba?
Ya bi ƙasa.
A masana na ce.
Akaram kallah.
Masana za su ce man da ya zuba nan bai isa ya zama tanka ba. Koko?
Wani yana bin ruwa.
Eh, sannan kuma in ta faɗi dukan shi ne ke zuba? Eh. 15 rami na me?
Compartment.
Yana ɗaukan 15 15 15.
Yana da compartment.
Sai da rami biyu ya kayar da mota, ya ce mai ya zube, amma da an kalli man da ya zube na mota cikakkiya da man da ya rage rami ɗaya, wanda ya san mota yana
Shi ne ai zai gane.
Saboda yawan.
Kaga yanzu akwai bayyana, sai a kama shi ya biya. Musulunci ba zai dace ci jama'a ba. Eh. Birke me? Yawwa, birkin nan ya ƙwace mishi, laifin waye? Laifin shi ne? To.
Ko bacci.
A in yi bacci, domin yana jin bacci, ya tsaya ya kwanta ya huta. Ko da ya latti ya ga mai mota bacci ya, ina jin bacci fa, zan kwana a wuri kaza, mai mota zai ce mai Ya kwanta.
Ke kwanta.
Karmakalla, wani lokaci bacci yana satan.
A'a, in ka ga mutum ya yi bacci ko shaye-shaye ko rashin bacci, ko shaye-shaye ko rashin bacci.
Ni ma na abin da nake so in gane. Sharaɗi ɗin nan da likita shine nake so a yi mana bayanin yadda za a yi sharaɗi da likita.
Isharatu ya ne bi muja'ala, bi muja'ala, bi muja'ala. Ka ce wa likita, ga yaro na don Allah yana zazzaɓin malaria, in ka warkar mun da shi zan baka 10,000. Ba komai, labas. A'a, ai kun yi sai ya warke zaka bashi 10,000. Ba za ka bashi in ba in a'a, wannan la ba'asa bihi ne. Kun gani, babin bai'i ne muke cewa ju'ul, ka ba da kuɗi a yi maka abu zuwa ajali. Saboda haka yanzu shari'a ta zo ta ce wannan ajalin ta sa warkarwa, ko wannan ajalin ta sa itqani, wato iya haddin Qur'ani, ba wai ajalin kwanaki ba. Shine la ba'as bi zalika. Ka ba mutum yaro ka ce ko ya mai da Qur'ani har sai ya iya, kaga ka sa mai ajalin har sai ya iya. An san har ba da rangwame, shi yasa zaka ce la ba'asa. Amma kyan shi wannan sai ka ce to likita ya ce zan maka magani amma Allah ke warkarwa, zan ma allura, allura ga kuɗinka, zan sama drip, drip ga kuɗin shi kaza, zan maka kaza, gado ga kuɗin shi kaza. Ai ba da warkarwa kuka yi ba, da aikin da zai maka ne ka biya. Wannan ya fi ma likitoci, kuma ya fi ma likitoci sauƙi. In ya kawo, mutum ya kawo ƙusoshi nawa? Eh? Kilo 10 na ƙusa, tsohuwar ƙusa.
Ban gane ba.
Mutumin da ya kilo.
Eh.
Mutum zai kawo 10 kilo, sai mu ba shi inci 7 kilo.
Eh, to ita kusar da me aka yi ta? Da ƙarfe ko? Shine malamai suke cewa tun da ƙarfe ne, wannan ya kawo 10 kilo an bashi 7 kilo, tun da ƙarfe ne ba riba ciki. Amma da zinari ne shine ainihin riban, da azurfa ne shine ainihin riban, da kaman kuma abinci ya ce kaman shinkafa. Kun ga shinkafan nan da ake zuwa foreign ko? Nawa take buhun?
140,000.
Eh?
140.
140. 120.
140,000.
Yan waje. Yan gida fa?
95, 90.
95. Sai kawai mutum yana da 'yar waje 140, kun ga tsadata ko? Sai yana kwaɗayin 'yar gida don tana yin tuwo mai kyau, ko tana yin masa mai kyau, ko tana yin mene kuma ke da shi? Eh? Burabisko mai kyau, 'yan waje ba ta yi. Sai ya je ya ce to ga buhun 'yan waje 140,000, ina so nima ka bani 50 kilo 'yar gida, amma kuma zan baka rabin wannan ka bani buhun wancan. To ƙarin da ya samu akan buhun wannan, wannan ƙarin shinkafan nan shine ainihin riba. Amma me ake so a yi? Ina da 'yar waje, kawo kuɗi, kawo naira, sai ya baka 140,000 cash ka hannu, ya maka transfer ko hannu, ka riƙe, ɗauka. Ya ɗauka. To kai kuma taka nawa ce? Sai ya ce maka 90, sai ya baka 90, sai ka bashi. Domin kuɗi ya shiga tsakani, wanda ke shi ba shinkafa ba, to wannan ba riba ba, waccan kuma riba. Amma ina so in tambaye ku, akwai bambancin nan da nan? Akwai bambanci? Ba shi ne kuke cewa menene kafa baya ba cinya ba ko? Wannan hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, hukuncin shi wanda ya ƙara nuna cewa in ba maganan jinsi to ba maganar riba. Ita riba a jinsi take. Tun lokacin da ka cire jinsi, riba ta me? Ta fita. Kamar giya ce ko kayan shaye-shayen nan, da ka cire maye ya zama me? Ya zama halal. Haka abun yake.
Malam, wancan karafuka ɗin da aka yi, kusa ɗin da aka yi, tun da duk ƙarfe da ƙarfe ne.
Eh.
To ana iya ce mashi makaruhi?
A ba za a ce makaruhi ba, domin ba riba cikin, ba riba cikin shi. Malik dai kawai ya karhanta in kuɗi ne, in ana amfani da shi ka kuɗi, ya karhanta. Kuma da ya karhanta sai cewa ba irin fa karahiya na zinari da azurfa ba, yani ba taharimiya ba ne, tanzihiya ce in na kuɗi ne. Kaman ka ba mutum naira 10,000, ka ce ka maka 15,000, wannan makaruhi ne, amma ba haramun ba na riba. To wala yantaqidul kira'u bi mautir rakib. Mutum ne ya hayan doki zai je a Zariya da shi ya dawo, shi da ya hayan sai kuma ya mutu, shi da ya hayan sai ya mutu. Au sakin, koko gida zaune. Wala bi mauti ghanamin ra'i ri'aya, koko ka ɗauko makiyayi yanka maka kiwo sai awakin suka mutu, to wal ya'ti bi mithliha, ya zo da wasu bakin ya ci gaba, bai ɓata cinikin wayan abubuwa. Wa man iktara kira'an madmunan famatat ad-dabba falyati bi ghayriha, wanda yayi hayan dabba madmunan wanda yake an san inda za ta ma'luma ta kuma me za ta ɗauka, sai ta mutu, ita dabban ta mutu, falyati bi ghayriha, zo da wani ta, kamar yadda muka yi ta mota, ka ɗauki mota sai ta lalace, to a zo da wata madmun, wanda yake an yi riga an san ajalinta, an san kuma abubuwan da za ta ɗauka.
Madmuna, yani yuqalu ikri li tabata li ahmila alaiha kaza ila mawdi'i kaza, wato an san ajalin da za ta yi kuma ai san aikin da za ta yi. Wa in mata rakib lam yanfasakh al-qira, in kuma wanda yake kamar direban ne ya mutu, direban da ke tuka motan har yanzu ana nan akan wannan haya. Wal yaktaru makanahu ghayrahu, to a samu wani daban ya tuka mota, a samu wani daban ya tuka dabba. Wannan duka bai bata hayan mota da kake yi. Wa man iktara ma'unan, ma'un su ne kayan gida da ake a yanzu wannan zamani, kamar tukunya, kitchen wires, ba kitchen wires ba kaɗai, duka ma'un, duk wani abu da ake amfani da shi na gida, kamar iron, blender, irin wayannan abubuwa na taimako. Wannan fa au gairi ko wani shi.
Kamar wannan bayanin da aka yi, idan muka ɗauko bayanin da aka yi baya na cewa wanda ya ce a bashi hayan ba a ayyana mishi ba, lalace, maganin muka haɗa ta da wannan cewa kamar su ne suke bayani a sharhi.
Aina kenan?
Man tara dabatan majnuman mithla an yaqula lahu ikrimi dabatan.
Ikrili dabatan li ahmil alaiha kaza ila mawdi'i kaza, yani ikrili ka bani hayan dabba don ta ɗaukar mun kaza da abu kuma zuwa kaza. Famatat dabba, sai dabba ta mutu, fa liyati bi ghairiha li'anna al-manafi mustahiqqa, domin ku amfani da wannan dabba shine ka saya ai ma fi zimmati, kuma ka saye shi ne akan yana bashi akan wani wanda ka saya. Muta bi hadal ayn, ba ta tattaru da ainihin ita dabban ba, amfanin ɗaukan kayan zuwa wuri kaza shine ka saya, ba ainihin dabban ne ka saya ba. Ka gane? To man iktara ma'unan, wanda ya hayan koko yayi hayan abu wanda yake ma'un, abubuwan da ake amfani da su, wa ghayrahu aw ghayrahu alayhi fi halakihi bi yadihi. To in wannan abun ya lalace a hannun shi, ba za a ce sai ya biya ba. Ka karɓo iron na mutane ka saka, sai wuta nefa ta zo da wuta sai ya ƙone, ba za ka biya ba. Sai ka ce gashi nan kayan ku ya ƙone. Wala da mana ala sahibul hammam. Haka nan hammam wurin wanka ne da mutane kusan garin sanyi da zafi suna buƙata. Eh? Oh, wa huwa musaddiqun ko? In dai ya halaka an yadda mai gaskiya ne, illa an ya tabayyana kadhibuhu, sai dai in kare shi ya bayyana. In kare shi ta bayyana, shi ya lalata shi ne. Kamar yanzu blender, kun san blender ɗin nan ana danna ta ne ta ɗanyi aiki sai a sake ko? A danna ta yi aiki sai a sake. Amma mutum ya danna ta danne riƙe, eh? Za ta ƙone ko? Sai ka yi hayan blender, sai ka zo ka sa tumatirinka, ka sa abun nan, ka sa abubuwa, kai ka sa ƙashi ma a ciki, eh? Za ta lalace. To kaga wannan ta bayyana kadhibuhu, a zuwa samu abu ya lankwace a ce mai kanika, a ce a hadda kashi, to wannan sai ka biya. Ko an ji ka ka danna ta tana ta kuka tana ta tsiwa har ta lalace, sai ka biya. Amma in baka yi irin wannan ba, an san mutum ne wanda yake musaddaq, ana yarda da shi. Daga kamalan mutum ya je hayan wani abu, sai kuma wannan abun ya zo ya lalace, to ba wani abu a kan shi, za a yarda da shi tunda ba wani abu da ya bayyana gare shi. Wasu da amiluhu bi ajrin aw bi ghairi ajr. Sunna duk wanda ke kere-kere na aiki, kamar mai gyaran takalma, tela, goldsmith, suwaye kuma masu na kafinta, Mai wanki, makera, suna, duk wani ma'aikaci da za ka zo ka kawo kaya ka bashi ya yi maka, daminuna ko za su biya lima ghabu alaihi in ya kasance za a wato za su keɓantu da wannan kayan. Shin sun yi aikin ne an ajiye su su yi aiki kyauta ko za a biya su? Kamar tela ne ka kai mai yadinka shadda, za ka tsaya ne a gaban shi sai ya ɗinka maka, ba za ka bar shi ya auna ka ba ka tafi ko? Tafiyan nan da ka yi ka bar shi gaba alai, yani ka bar shi da tufanka. Barin shin nan da ka yi da tufanka, in wani abu ya samu tufanka zai biya. Amma wannan saɓanin shari'a ne, domin al-mu'taman la yadman, wanda aka amince ma gobe, banda sunna, banda makera, banda ma'aikata. Wannan Umar bin Khattab shi ya kawo wannan hukunci. Amma asali al-mu'taman la yadman, duk wanda aka amince ma abu baya. Misali ne, mutum ya kawo motar shi wurinka, in go ajiye min mota ta zan yi tafiya, sai ka ce ka yadda in hau, sai ce ba komai, ko ka je ba komai zuwa kasuwa, asibiti ba komai. Yana dawowa mota ta lalace, ba amince maka yi ba, to ba za ka biya ba. Amma da ya ce ka je kasuwa, ka je asibiti, sai kuma mota ta lalace maka a Zaria, akwai ta'addi ko? To zai biya. To su sunna ya kamata in ka ɗauko kayanka ka ba tela, ka ba shi aiki, manfa'a ne ya iya maka ɗinki, da kuɗin zare ka biya, shi aikin ɗinkin ne ka biya. To kayan da ke wurin shi fa amana ne, ko ba amana ba? To ya kamata da an bi shari'a ka kai wa tela kayan ɗinki, sai ka zo karɓa, sai ya ce na gama aikin, na ɗinka ma riga, na naɗe ta, an goge, na sa ta kan kabal, amma ɓarawo ya zo ya yi sata. In kun duba nan sharhi inda Ibn Rushd yake cewa illa an yaqirra sani annahu talifa ba'da al-amal, cewa bayan na ɗinka kayan ne aka sace. Saboda haka yanda shari'a take, sai ka tafi tunda amince mishi ka yi. Ba ma haka ba, sai za ka tafi, sai ce a dawo a ni kuɗin aiki. Ba ya aikin ba, shi ne kuka jinka da shi kuma ya yi. Eh, haka asalin shari'a take. Sai Umar bin Khattab sai ya gane ce a in mun bar wannan ƙofa buɗe, na ɗaya za a cuci mutane, na biyu mutane ƙofar mu'amala za ta rage, domin mutane za su daina kai wa mutane aiki. Sai dai wata misali ka zo da babbar riga ka a gabanka ya ɗan maka wuya, sai ka tafi, gobe ka dawo ya maka wannan. Sai ce abinda ka za a yi, shari'a ta ce daminun, duk wanda aka ba shi tufa tela kaya ya ɓace ka biya mutum, kai takalmi gyara ce.
Mai wanki in ya goge kaya ya ƙona
Mai gari,
mai guga.
Mai guga ya biya.
Ya ƙona wa mutum.
A wannan shi kuma daban.
Wajen guga.
A'a.
Wanke sai goge.
Wannan daban, wannan daban. Nan ana nufin misali ka kai ma mutum gari ya nika ko? Za ka tsaya ne nika gaban ka ko za ka tafi? Da ba a tsayawa, amma yanzu ba. Yanzu ana tsayawa ko? To, domin tsayawan nan ne Malik yan Umar ya ga cewa zai kama mutane matsala. Amma da an ce duk wanda aka kama mai gari aka sami ya rage ya naƙas zai biya, kun ga za su daina wannan abin da suke yi. Shi ka ba mutum abu ya maka guga, sai ya zama babu laifin shi, ko akwai laifin shi wurin guga, domin wanda ya iya guga ya yaushe zai sa ayon har yayi zafin da zai kona maka tufa? Ko?
Sai dai kaddara in kai.
Ta yaya?
In iron control din ya samu matsala, shi ma bai sani ba.
A'a, bayan suna ɗiban ruwa su ɗan watsa haka, ga wani mai yake da suna, ga wani cotton su ɗan testing ko? Haba.
Wannan wajen test.
A'a, wanda ya kona ma zai biya. Ha? Ban ji ba? Hmm? Amma shi zai biya maka dan negligence ne, ba zai biya maka dan demand ba ne. Eh? Dan sakaci. Amma da an sace kayan da bayan ya goge aka sace, ko aka yi gobara ta ƙone ko wani abu, in gobarar shi ya sabbaba ta zai biya, in ba shi ya sabbaba ta ba zai biya ba. Shi ne addaminun za su biya, as-sunna ma'aikata za su biya, lima gabu alaihi wa amiluhu bi ajrin aw bi ghairi ajrin, wala da ma'ana ala sahib al-hammam. Amma wanda yake hammam shine wurin wanka. Kun san mutanen da ke cikin garin sanyi ko zafi, wuri ruwa na tafasa, sura menene kuke cewa? Tururi. Mutum ya zauna ruwan nan ya wannan tururin ya dafa shi don ya samu lafiya. To yawancin mutum zai cire kayan shi ya rataye. To shi mai hammam ɗin tsakaninka da shi maganin ya sa ma ruwan zafi ne a baka wuri ka suturta kanka ka shige, ba ruwan shi da me, ba ruwan shi da kayanka. Saboda in ka fito kai suka sace kayanka, kai da mai barawo. Eh? Sai dai aka ce illa sai dai me in akwai kuma mai gadin kaya kai jin. Wala da mana ala sahibu safina. Haka nan wanda yake ya ɗauke ku a jirgin ruwa, duk abin da ya same ku in kun nutse, kaya sun nutse, ba da mana kan shi, domin ba shi ke iya tahakkumi da iskawa da kuma abun nan tagiyar ruwa, ina bai iyawa.
Wannan suna sa overloading.
Eh?
Suna yin overloading rayu.
To kalli, kullum shari'a in an ce ba abu, sai kuma kana da bayyana cewa akwai ihmal, to kana da qadiya, kana da case. Ba ka gudanar ba aka ce illa an ya tabayyana kadhibuhu. To shi ma idza tabayyana cewa yayi ifrat, yayi wani abu da ya nusar da ita, to wannan akwai. Amma indai haka dai komai ya tafi daidai, sai Allah ya kawo iska, jirgi ya kife, to ba ruwan shi da ran mutane da kuma abun nan ɗinsu.
Zai kafara.
A wanda duka ta hanyar shi ne ya sabbaba mutuwan ɗan adam ba da gangan ba, sai ya kafara. Kuma inda mutum biyu suka mutu, kafara biyu. In 10 suka mutu, kafara 10. In 100 suka mutu, kafara 100.
Wannan ɗin nan da ta
Tsaya nan.
Ta Jigawa.
Okay.
Wajen mutum 100 da wani abu.
Ta jihar Jigawa.
Eh?
Ta jihar Jigawa ɗin nan da mutum 100 suka mutu.
Eh, eh. Tanka.
Eh, tanka ce ta faɗi.
Amma na ji tanka ce ta faɗi sai suka zo satan mai. To waye zai biya?
A'a, ko da ba su biya ba
A oh, shi direban shi ne sabbaba mutuwansu? A'a, zai yi azumin kafara.
Aka makalla.
Zai azumin kafara.
Aka makalla.
Eh?
Aka makalla.
Zai azumin kafara.
Ba shi ya sa wutar ba, su suka sa wutar ba da kansu.
Eh?
Wajen guggumin ayon to ayon wuta ta tashi, su suka sa wutar da a ce
Garin ɗiban mai
Ba shi ya sa wutan ba.
su ba ba shi ya sa wuta ba.
Karmakalla, sanarwa ya yi musu, ya ce kowa ya watse, sai da ya yi sanarwa ya ce kowa ya wuce a wurin, eh.
Eh? Kowa ya watse. Oh, to.
Wajen guggumin su saci man bokiti ya bugi bokiti da ƙarfe da bai.
Ɗan spark ɗin nan.
Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Karmakalla, game da canjin kuɗi ne. Yanzu saboda wahalar cash ɗin nan da ake yi, idan mutum ya zo da dala, in kuɗi cash ne, sai a ce ana sayan dalansa 1,700.
Haka. 1,700, 1,700 in cash ne. In kuma transfer ne fa?
Eh, sai a ce ana saya da 710 ko da 15. To wannan ɗan
Wane ne fi tsada?
A transfer ya fi tsada.
Transfer? A'a, cash ne ya fi.
Cash ya fi tsada.
Cash ya fi tsada, eh.
To wannan ɗan bambancin da ake samu, wasu sai su kafa hujja cewa wahalan da suke sha, su ma sai sun ba da kuɗi sannan su samu cash ɗin. Akwai haramci a nan?
Sai na haramci shigo. Mutum ya ji ya samo maka cash wanda kake so, ka mishi aiki, kai ko da bai maka aiki ba, wannan kuɗin lantarki da kuɗin takarda, sannan ma jinsi ya bayyana, wannan lantarki ne, wannan takarda, kuka yi musanya. To me ina riba ya shigo? Me ya ƙaru? Jinsi sai ya ƙaru. Shi kullum na baku misali ga masallacin nan yanzu misali. A ce a shigo da birai duk su cika wurin nan. Mun ƙaru? Ba mu ƙaru ba, domin jinsin mu bai ƙaru ba.
Allah saka da alheri.
To ƙarin jinsi shine riba. Ƙarin jinsi shine riba. Amma ya ƙaru akan wani.
Allah ya saka da alheri.
Ita mota da take ɗauke da mai, rubuce ke gabanta da bayanta da
Eh. Inflammable.
Highly inflammable.
Eh.
An sa highly inflammable. Sannan motar nan ta yi haɗari. Mutane, shi direba kawai baya nan, kowa yana nan, sai mutane kawai su sun daga masa. Kuma kowane mutum a kan ya san petrol PMS na da haɗari. Petrol na da haɗari. Shi yasa ake sa mata highly inflammable.
Da mutum ya gan shi gudu.
Tana yawa sai ya ƙi gudu aka kwana kuma sai ya ɗiba. Wajen ɗibawa sai ta kama da ya ƙone.
A to ai wannan mun ce tunda su ne suka sabbaba kansu, ba direba ba. To amma ɗauka direban ne ya zo kuskure kwana, sai motan ta faɗi, mai ya shiga cikin kasuwa ko kantuna ya kashe mutane.
Wannan faɗuwar shi ne na bai zuba da
To kaga wannan zai kafara.
Akaramakallah.
Eh.
Da yake ya ɗan shigo da maganar riba.
Eh.
Wani yallaɓai ne ya ba da miliyan 300.
Miliyan Eh.
Miliyan 300. Za a ba shi miliyan 400 bayan wata 2.
Za a bashi miliyan 100
Huɗu bayan wata biyu.
Da ya ba da kafin wata 2 sai ya zo ya tafi lahira. To magada suna magana. Su karɓi wannan miliyan 100 su saka ta cikin gado babu damuwa a ciki, ko kuma su bar ma wanda ya ba da miliyan 300 aka ba shi miliyan 300 ya biya ainihin kuɗin da turka-turka. Waɗansu suka ce a'a, su ba za su ci wannan kuɗi ba. Wasu kuma suka ce a'a, su a karɓo a raba da su a ba su abin su amma su haƙƙi.
To abin da za a yi sai a kowa lizzakari misal hadhil unthayain, in mata ne kuma suna da thumunin akwai yaya. Ƙarin nawa aka samu? Miliyan 1, miliyan 100 aka samu, sai a raba shi daidai. Wanda yana son dukiyar shi yana ganin halal ne ya karɓa ya ci, wanda kuma yana ganin haramun ne ya kawo mu ba masakin. Ko dole sai mazhabinka ka ɗora shi akan kowa, akan mutane sun bambanta? Kuma da ka ce musu haka, yanzu nan masu cewa haramun ne zaka ga suna janyewa suna koma halal ne. Mun ga wannan, mun gani, mun gani. Allah ya kiyaye.
Ga wani nan malam.
Yawa.
Shi kaɗai sai addu'a.
Eh.
Zai ruɗe haka.
Kan abin da Malam Ahmad Al-Garkawi
Eh eh
shi ma ya mana irin wannan bayani, ya ce za a zo wani lokaci zamani mai hankali ma zai ruɗe. To a can sai bayanin sai ka ce ma'anan shi masu ilimin za su ruɗe.
Eh, mai hankali.
Sai ɗan kawar da ban ji sosai ba, sai ka ce kowa ya ji da kansa.
Eh, alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha ihtadaytum.
To a nan shi ne ban gane ba, mu masu sauraron malaman ne za mu ji da kanmu ko su malaman ne za su ji?
Kowa ya alaikum man dalla idha ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum ma kuntum alayhi. Mun zo zamani yanzu, yau mun zo zamani ka ji wurin wane, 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 ka yi abin da kai zai fitar da kai ranar tashin kiyama. Amma ba wanda ake koyi da shi yanzu. Misali, karka ce ƙasar Saudi Arabia ko ƙasar Iran ko ƙasar Pakistan ko ƙasar Egypt sun kaza. Kan gaskiya bayan ke eh? Ƙasashen nan kan gaskiya suke? To ka kai koyi da kowa, kai koyi da abin da kake ganin shine zai fitar da kai ranar tashin kiyama. Haka malamai duka, kada ka ce kana koyi da wani cikin malami, sai dai abin da kake ganin zai fitar da kai ranar tashin kiyama. Ba shi sa muke cewa kullum, me yasa muke karanta wannan littafin? Me yasa muke karanta risalar nan? Ai banda risalar nan akwai sababbin littattafai irin su Sifatu Sala, Albani, wannan littafin menene, duk akwai su. Me yasa ba makaranta su? Dan ba mu natsu da wanda suka yi shi ba. Da wa muka natsu? Da na farko mun yadda abin da suka yi, mun yasu. Saboda haka muna yin abin da muka natsu da shi ne, ba abin da wanda mutane. Domin kabi mutanen zamani kuma ka san su, to gaskiya ba za ka ɗauki ilimi a hannunsu ba. Bari in baka misali. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fito suna yaƙin Romawa da Farisa, abin da ake cewa shirzimatun qalila, ‘yan kaɗan mutane ne, ‘yan kaɗan ba su da yawa, amma akwai imani da yaƙini, kuma sai Allah ya ba su nasara akan Romawa, ya ba su nasara akan me? Allah ya ba su nasara akan Farisa. So in malamansu suka yi magana kan addini, wa suka sa gaba? Allah suka sa gaba. To yau yanzu ka zo tare da malamai, kai ma ka sani kowane na tsoron president ko sarki ko America, yana tsoron su, ka san yana tsoron su, ko gwamnansu ko minista, ka san yana me? Ka san yana tsoron su daga maganar shi. Misali yanzu irin ta'asa da aka yi a Gaza, irin kisa da aka yi yara 15,000, yara ƙananan yara da wanda aka daddatsa, ba malamin da ya ga abun magana a cikin wannan al'amarin. To wannan shine zai gaya maka hanyar Allah? Bai sai gaya ma hanyar Allah ba. To mun zo wannan zamanin. Saboda haka kakka ga mutane malamai kawai suna ta babatu, suna wani hayaniya, ka ce ka kama su. A'a, in ya dace da abin da suke faɗa da magabata ka riƙe fa musu. Sannan ga maka wani abu, yadda ka ga malaman nan suna tsoron hukumomi, suna yin fatawa daidai da tasu, haka kuma akwai su malamai, kun san wa suke tsoro? Mabiya jahilai. Mabiya jahilai. Malami ne bai iya gaya wa mabiyan shi jahilai gaskiya domin bai so su me su watse mishi. Saboda ka sa ta waddu law tudhinu fayudhinun, sun ka mudahana. To shi ma ya za ka bi shi, ya za ka bi shi addininka?
To yanzu mun zo zamani, ka riƙe wanda abin da ka riƙe kanka, ka gyara kanka, sannan ka gyara 'yan uwanka, sannan kuma ka yi ma mutane wa'azi iyakan wanda za ka yi.
Yadda wannan zamanin ya zama haka, a yanzu irin wannan zamanin, in na ga wani malamin da ni na yadda da shi bai siffatu da waɗancan ba, zan iya bin shi?
Ta kana bin shi ne ba don shi ba, don kana bin shi ne don me?
Don abin da ya biyo ne kana bi.
Yawa. In ka bi shi, wannan ya yi daidai.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya saka mana da alkhairi. Sallu ala nabi.
Yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malaman da suka yi wannan tasanifi.
Amin.
A shi ko malam da ya assasa mana wannan sunna har ya koma ga Allah, Allah muke roƙo ya kai haske kabarinsa.
Amin.
Malam yau da yake karantar da mu kuma muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya buɗe ƙwaƙwalenmu mu fahimta, in mun fahimta ya mana arziki cikin aiki da magana. Huwa waliyu ala dhalika wal qadiru alayh.
Amin.
اللهم أجب دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم وانصر إخواننا المجاهدين في الغزو.
آمين.
وانصرهم نصرا عزيزا يا الله. اللهم عليك باليهود ومن كان معه يا ذا الجلال والإكرام.
آمين. آمين. آمين.
وجمع كلمة المسلمين فيما تحب وترضاه يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. Saka da.